Ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni Usman Ma'azu a cikin shirin Tafiya Mai Nisa. Shirin Tafiya Mai Nisa shiri ne da yake zagayawa don zakulo fitattun mutanen da suka ba wa ƙasa gudunmawa a arewacin Najeriya, sannan kuma suka ba wa yankin su gudunmawa, suka yi gwagwarmaya, domin jin gwagwarmayar da suka faro, domin jin inda suka faro da kuma inda suke so su kai, da kuma ƙalubale da kuma nasarori da aka samu. A yau shirin ya yi tattaki ne zuwa tattaunawa da AIG Dr. Aisha. AIG Dr. Aisha Abubakar ba bakuwa bace akan wannan fili, sannan kuma wannan shine karo na farko da ta shigo cikin shirin Tafiya Mai Nisa. Za mu ji daga ina aka faro, sannan kuma ina ake so a je. Barka da shigowa cikin shirin Tafiya Mai Nisa.
Barka dai, Usman.
To, kasantuwar shirin yana da ƙa'idoji, musamman ga masu kallon mu a daidai wannan gaba za su so su ji menene tarihinki.
To, tarihi na dai a taƙaice, kamar yadda ka faɗa, suna na AIG Aishatu Abubakar Baju. Ni inda na fito dai na da alaka da jihohi kusan biyu ko uku. Na shiga aikin ɗan sanda a ƙarƙashin Adamawa State, inda nan ne mahaifiyata ta fito daga Adamawa State. Iyayena kuma a Biu aka haife ni, gidanmu na Biu, gidan babana na Biu. So ka gani ana da alaƙa da Borno State, ina kuma da alaƙa da Adamawa State har da Kano State. So it's just wai Bahaushe Bature ce complicated, but alhamdulillah, na yi makaranta na kuma primary school a Gombi Local Government, Adamawa State. Na yi science secondary school Hong, also shi ɗin ma Adamawa State, a jihar Adamawa. Sannan na daga nan na tafi makarantar share fagen jami'a ko ake ta na Ahmadu Bello University Zaria, that's SBS kenan. Daga nan sai na samu admission kuma na fara na yi digiri a Ahmadu Bello University Zaria. Kafin nan na yi bautan ƙasa na shekara ɗaya da Nigeria Police. Daga nan kuma sai Allah ya sa dai nan ne abinci na yake, sai na samu aiki da Nigeria Police. A nan kuma na sake ƙara makarantar na PhD a University of Plymouth a United Kingdom.
Kasantuwar wala Allah ko za mu iya jin me yasa, me ya baki sha'awa kika shiga aikin ɗan sanda?
To, ni dai ba zan ce na tashi na yi sha'awa ne kawai na tashi na shiga aikin ɗan sanda ba. Na tunani akwai interview da muka yi da lokacin na ce maka ni tun da na tashi a rayuwa na, da na tashi ina yaranta na ina tsoron ɗan sanda. Kowane lokaci idan na yi wani ɗan laifi a gida, sai a ce za a kira ɗan sanda, sai in nemi wuri in ɓuya don tsananin tsoro. To amma da Allah ya sa kuma abinci na hanyar ɗan sanda ne, kamar yadda na ce, da na gama jami'a na zo bautan ƙasa, sai kuma ya kasanto aka tura ni bautan ƙasa da police. To fa daga nan ne fa sai Allah ya sa kuma sai son aikin ya shiga zuciya na. To daga nan da na gama za a bautan ƙasar nan na shekara ɗaya kuma sai Allah ya sa na samu aiki da jami'ar ɗan sanda.
Masha Allah. To kusan kasantuwar kin fito daga yankin Arewa, za ki ga aikin ɗan sanda mata 'yan Arewa ba su fiye shiga cikin aikin ɗan sanda ba. Kuma idan sun shiga ma ko kuma suna fuskantar wani ƙalubale. Shin ke wani irin ƙalubale kika fuskanta bayan kin shiga aikin ɗan sanda?
To, ka san kowa yana da yanayin yadda ka taso da sauransu. Ni dai na tashi ne a gaban mahaifiyar jatumata, kuma ita matron ne a secondary school, irin matron masu lura da 'yan mata a makaranta. So na tashi a environment wanda akwai sha'anin makaranta na nan gaba. To kuma iyaye na ba mutane ba ne masu tsanantawa, so suna ba da opportunity na samu dama. To yadda ta tashi, yadda ta zanna tana aiki da yara 'yan makaranta, sai wannan ya zama kamar na samu daman ina iya zuwa ko'ina na neman ilimi. Amma dole ne akwai ƙalubale da yawa a san Arewa da fannin addini da kuma culture, al'adunmu na Arewa. To wasu suna gudun ya za su yi su ga mace ta shiga aikin ɗan sanda, ta yi ɗamara, ta yi tafiya ba ɗan kwali a ka and so on da sai makamantansu.
So amma ni dai a taƙaice ban dai samu wani ƙalubale sosai. Gaskiya na samu goyon baya 100% wajen iyayena na shiga aikin ɗan sanda. Do sun ji mamakin har dai na yadda cewa kan zan shiga don tsoron ɗan sanda da nake da.
Kasantuwarki 'yar sanda, musamman wadda kika fito daga arewacin Najeriya, kuma kika kai wani matsayi, za a ce kusan a ce matsayi na ƙololuwa, wanda ana tunanin ko a arewacin Najeriya ba a samu mace wadda ta kai matsayinki ba. Me ya janyo mata a arewacin Najeriya a tunaninki ba sa shiga aikin ɗan sanda?
To, kamar yadda na gaya maka dai, da al'adu da addini. To shi yasa ka gani muka duba cewa lalle babu matan arewa ba su shiga sosai aikin ɗan sanda. Sai muka ga to menene waɗannan problems ɗin. To yanzu kamar yadda ni ce babba a cikin mata na 'yan sanda dai, ni ce kamar the highest ranking officer a aikin ɗan sanda yanzu. So sai na muka duba sosai muga ta ina ne za mu jawo hankalin matanmu su shiga. In ka dube ni yanzu za ka ga ina da ɗan ƙaramin hijabi. Sai muka ce to ya kamata akwai abin da Bature yake ce inclusivity, cewa kowa an sa shi, an ba kowa dama na yadda aikin ɗan sandan nan bai zama yadda domin al'adunka ko kuma domin addininka ba za ka shiga aikin ɗan sanda ba. To me wasu za su ce don musulunci ba su so 'ya'yansu mata su yi tafiya ba ɗan kwali. To sai muka zo da wani tsari a aikin ɗan sanda wanda muka ce to sai mu baka opportunity, ko kai ko menene al'adunka ko addininka, mu gani menene tsarin da za a kawo wanda zai ba wa kowa dama zai shiga aikin ɗan sanda. Sai muka ce to in dai buɗe kan ne shine matsala, to bari mu kawo damar da in ka zo za ka sa, za ki rufe kanki kuma ki aikin ɗan sanda. Kin ga bai shafi addininki ba, bai kuma shafi al'adunka ba. Da sauran dai abubuwa kamar da suka kamantu haka, kamar mace ta yi ciki a lokacin, ta yaya za ki sa uniform? Sai muka ce to za mu introduce abin da ake cewa maternity dress, kamar riga ne ya sa uniform din yayi daidai, ya ba da daman yadda ko kina da ciki za a yi miki designing din uniform ɗinki na masu ciki, kamar flare ne, kamar dai da sauransu, wanda ba zai shiga rayuwanki ba, ba zai hana ki yi opportunity din, damar da yawa, ba zai shiga hakkinki ba na ke mace ce ko kuma ke musulma ce ko kuma ke duk dai abubuwa da suke makamantan haka. So waɗannan iraru ne in ka samu kanka sai ga to menene problem ɗin, menene matsalolin da suke wannan abu. Ɗan sanda ana so kowa da kowa ya shiga ɗan sanda. Haka dole ne ka sa ka yi tsari wanda ya ba da kowa, ya ba shi damar zai iya shiga aikin ɗan sanda ba tare da ya musguna wani.
To kusan za ki ga wasu idan sun shiga aiki sai daga baya su zo suna jin cewa wa menene yasa na shiga. Kin taɓa yin nadamar shiga aikin ɗan sanda?
Gaskiya ni ban taɓa nadama ba. Gaskiya ina jin idan na sake dawowa duniya, to ina jin sake shiga aikin ɗan sanda. Of course akwai ƙalubale da yawa wanda ko a rayuwa, ko ba aikin ɗan sanda kake ba, ko kina aikin asibiti ne, akwai ƙalubale. Kina zuwa night duty, akwai aikin dare, akwai aiki kaza. In kina civil servant ne ma, kowanne aiki yana da nashi kalubalen. So yanda kika tsara kan rayuwanki shine zaki ga yadda zaki overcoming waɗannan kalubalen da suke cikin aikinki. So ni dai gaskiya ban taɓa cewa wai na tashi na ce me yasa na shiga aikin ɗan sanda ba.
Ta yaya kike iya haɗa aikin ɗan sanda da kula da iyalinki?
A yanayinka na mace, yadda Allah ya tsara mace, yadda Allah ya halicci mace, ya yi ki ne kina iya yin abubuwa da yawa a lokaci ɗaya. Za ki zama uwa, za ki zama mata, za ki zama ma'aikaciya da sauransu. Ya danganci daidai yadda kika tsara wa kanki, ki san lokacin da za ki iya keɓewa aikinki, lokacin da za ki iya keɓe aiki ki zama uwa wa 'ya'yanki, lokaci kuma da za ki keɓe ki zama mata na mai gidanki. So kowa na da yadda za ki tsara rayuwanki, kuma sai ki ga kowanne fanni na rayuwanki babu wanda ya sha wahala.
Menene burinki a wannan aikin na ɗan sanda?
Buri na ga burin ɗan adam kan ai in ka shiga kaman ya ne zan ce maka ne, Burinka kamar in kana so ka yi wani abu, ai kana so ka kai the highest level na ko ina. So duk inda Allah ya kai ka yanzu, ban taba tunanin zan zama Assistant Inspector General of Police before, instance. So alhamdulillahi, Allah shi ya san inda zai ya kai dai, amma dan adam of course yana da buri. So na gode wa Allah inda na samu kaina, and of course kowa a rayuwa in ka samu kanka kuma kana so ka ci gaba gobe, in any capacity za ka iya, insha Allah.
To, wani irin shawara zaki ba wa matan Arewa domin ganin sun ba da gudunmawansu wa ƙasa a ɓangaren aikin ɗan sanda?
Abin da zan kira shi, abin da guduma, shawarar da zan ba shi ne, aikin ɗan sandan nan na kowa da kowa ne. Kuma wallahi idan ba ma cikin aikin, to ba za mu ga daidai ba. Za ka zanna a gefe ka ce kana so ka ga ɗan sanda ya yi kaza sannan kuma ka zanna ka ce yarka ba za ta je ta yi aikin ɗan sanda ba, aikin yarka ba za ta zama dokta ba, yarka ba za ta zama, domin wasu al'adu ko kuma addini. Addini bai hana ka je ka nemi ilimi ba. In fa addini musulmi musulma ce, addinin Musulunci kullum a kullum yana ce ka je ka nemi ilimi, ko da aka ce ko da a Sin ne, that is China kenan, ko in ka ilimantar da namiji ɗaya, ka ilimantar da namiji ne. In ka ilimantar da mace ɗaya, ka ilimantar da al'umma gaba ɗaya, don mace ita ke da riƙe da al'umma. Kamar mu ce ne wani ya ce yar shi ba ta je makaranta ta zama dokta ba, ko to sai ka je asibiti kuma da matarka za ta haihu, ko kuma ta je tana da ciki za a duba ta, sai kawai kuma sai ka ce wai kai namiji ba zai taba maka matarka ba ta je asibiti. To yar waye ta je makarantar da za ta koyo aikin likitancin ta taba maka matarka? Ko ba haka ba? So abin dole ne mu zama part of wannan development. Abin da muke so mu gani, dole mu sa 'ya'yanmu su fito su yi. An shi yasa kamar yadda na ce muka kawo tsari kala-kala don mun duba addini da al'adu da sauransu, sai mu ce to al'adun nan ina ne? Yanzu kamar na je ni ƙasar Sokoto for instance, ko na je Borno, ko na je Adamawa, na shiga wani abin nan, and na je na shiga na dan sa, na kaga na rufe, na dan sa hijabi na, na shiga na yi sallama, na je wai. So ka gani, kai ma zai kwantar maka zuciya, to ashe yar ma tana iya zama. So aikin dan sanda baya shiga rayuwarka har ya hana ka addini, baya shiga rayuwanka ya hana ka al'adunka. So dai aiki ne wanda ya bada dama da duk inda ka zo akwai provision.
Za mu so mu ji wani irin nasarori a AIG Dr. Aisha ta samu a aikin ɗan sanda wanda take alfahari da su.
Nasara shine idan aka baka aiki ka yi, shugabanka ya ce gashi, ka je ka ɗaga wannan takardan, wannan abun ka ajiye shi a nan. Ka yi mishi daidai yadda yake so, ka yi daidai yadda tsarin aiki ya ce, a gurina shine nasara. So duk wani abun da ka yi achieving a rayuwa nasara ne. A wajen aikinka baka karya doka ba, ka yi daidai yadda tsari ya ce ka yi. So kaga for me ma nasara kenan. So nasarori da yawa, because babu yadda za a ka kai rank ɗin Assistant Inspector General of Police, dole sai ka yi daidai. In ba haka ba kuwa akwai tsari kuma wanda zai hukunta ka idan ka yi ba daidai ba. So for me nasarori alhamdulillah, domin daga in ka fara daga Assistant Inspector General, Assistant Superintendent of Police, anini biyu, ka kai anini uku, Deputy Superintendent of Police, ka kai Superintendent of Police, ka kai Chief Superintendent, kowane stage na rayuwanka na rank ɗin nan na mukamin ɗan sanda, akwai abubuwan da ya kamata ka yi tanadi, ka yi su daidai kafin ka kai the next abin nan. So amma alhamdulillahi mun kai inda muke nan. Ba zan iya ce ka san kaman kai ne kake yi wa kanka jaraba ka ce gashi abin da kai. Mutane ne ya kamata su ce ga abin da kika yi, kin nasara a wannan da sauransu.
Masha Allah, to kasantuwar shirin yana da gaba da ake tafiya domin a ɗan huta a tsahirta, wato hutun takaitaccen lokaci, za mu so a daidai wannan gaba mu tafi hutun takaitaccen lokaci domin su ma masu kallon mu a daidai wannan lokaci su ɗan sha ruwa. Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da ni Usman Mu'azu ne a cikin shirin a Tafiya Mai Nisa. Shirin Tafiya Mai Nisa shirin da yake zuwa muku daga Fact Hausa TV, Gaskiya Plus, Wonderland TV, Express Media Art da kuma sauran kafafenmu na sada.
Sada zumunta. Sannan shirin da Energy Image Makers da Express Media Art suke jigilan ɗauko muku shi a kowane mako. A yayin da muke tattaunawa da AIG Dr. Aisha Abubakar Baju, wacce ta ba da gudunmawarta wa ƙasa, ta daɗe tana bauta wa ƙasa a harkar aikin ɗan sanda, mun ji inda ta faru. Sannan kuma kada ku manta, makasudin shirin shine 'yan baya ku ji yadda suka zama abin da suka zama domin ku ɗauki darasi daga cikin rayuwarsu. Sai ku dakace mu, alabashi idan mun dawo za mu ɗora.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce dai duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kuna tare da ni a cikin shirin a Tafiya Mai Nisa, shirin da yake zuwa muku daga kafafenmu na Fact Hausa TV, Gaskiya Plus, Wonderland TV, Express Media TV da kuma kafafenmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da kuma Twitter. Sannan kuna tare da ni ne a yayin da muke kawo muku tattaunawa ta musamman a cikin shirin na Tafiya Mai Nisa da AIG Dr. Aisha Abubakar Baju. Sannan kuma mun ji daga inda ta faru. Wala Allah, dama mun muku alkawarin cewa a irin wannan shirye-shiryen za mu kawo muku wasu abubuwa ku ji matakan da suka bi har suka yi gwagwarmaya suka zama abin da suka zama. Za mu so a ce a daidai wannan gaba kin dan gutsurawa masu kallon mu, shin da kika shiga wannan aikin, daga lokacin da kika shiga wannan aiki zuwa yanzu, akwai wani haɗari da kika taɓa shiga wanda ba za ki taɓa mantawa da shi ba, ko kuma idan kika tuna shi kin shiga wannan hatsarin kuma kin fita lafiya, kina jin farin ciki a ranki?
To, alhamdulillah, kamar yadda muka yi maganan nasarori da sauransu, na ce maka nasara shine ka yi abin da daidai, ka samu ka yi aikinka daidai. Kamar misali, alal misali, a career ɗina na yi aiki a gidan shugaban ƙasa, na aiki da shugaban president na Najeriya guda shida, daga Abacha zuwa har the last one shine Buhari, kafin aka da ya fara mulkinsa na komo na dawo headquarters. So of course in ba har ban samu matsala ba a nan, ka san ko alhamdulillah ko aiki da manyan mutane na da wahala. But maybe one abun da ɗaya da zan iya tunawa, kullum aka tambaye ni sai na faɗe shi ne. Ka san ni background ina degree ɗaya na fari da na yi, na yi shi ne a fannin lafiyan dabbobi, veterinary medicine kenan, as first degree ɗina da na yi, DVM. So na yi fanni ina fannin security department na shugaban ƙasa, inda ka san muna da dawakai da karnuka da menene na police. Kuma muna da akwai zoo na Mr. President, a wildlife collection muke cewa, dabbobin daji. And na ce maka na yi aiki da president na Najeriya, shugaban ƙasa Najeriya guda shida, tun na ASP a nini biyu kenan, tun lokacin Abacha, Janar Abacha, zuwa President Muhammadu Buhari, first one year ɗin shi aka yi posting ɗina. To, a nan dai muna da, kamar yadda na ce, muna da dabbobi da sauransu, kamar mounted troop ɗinmu da K9 su ne na security ne, kamar mai shugaban ƙasa zai tafiya za mu use musu da sauransu. Sannan akwai what we call wildlife collection, kamar collection ne na Mr. President, zoo, wildlife, dabbobin daji. Muna da lion. To wannan ba zan taɓa manta ba. Ka san kana aiki da shugaban ƙasa, wata rana da safe, sassafe, ina gida na tashi kenan, ina shiri, ko wanka ban yi ba, zan tafi aiki, ina shiri zan fara shirin sai lokacin akwai telephone ɗin nan ne, sai aka kira ni a waya. Control. "Hello ma." Na ce, "Yes." "Is that OC vet?" Na ce, "Yes." Aka ce akwai problem. Me problem? Aka ce the lion has escaped. Kuma daidai shugaban ƙasa yana shiri zai tafi aiki. Wannan ka san dai ba tashin hankali da ya fi wannan. Sauran labarin kuma ina jin sai wata jiko yadda muka yi, amma dai abin da zan iya gaya maka shine ba abin da ya faru, mun samu mun mai da lion nan ciki, bai ji wa kowa ciwo ba, bare ma kisa. Lafiya lau aka mai da shi, amma zaki.
Aka san zaki da Ƙarfi da
Da komi da komi. To, alhamdulillahi, ina ji wannan shine babban nasara ma da zan iya gaya maka. Shine kalubale, shine babban kalubale, shine kuma at least nasara da ba abin da ya faru, bai ji wa kowa ciwo ba, kuma Allah ya sa muka samu aka maida shi cikin gidan shi.
A zamanin wani shugaban kasa ne?
A zamanin Janar Abdulsalam. So alhamdulillahi, bayan nan akwai abubuwa da yawa a aikin ɗan sandan nan. Ka san in ke mace ce a wannan aikin, a kowane lokaci abinda namiji zai yi guda ɗaya ya samu, ke sai kin sa effort, kin yi abu kamar himma so uku ko so 10 ma na namiji kafin ma a ce miki lalle kin yi. So abubuwa ne yanzu kamar ina commissioner of police lokacin nake CP, ko yanzu ina AIG, a ce sai in je gidan wani ana wani occasion, sai MC, na sha ganin waɗannan abubuwa da yawa. MC sai a ce mishi AIG of police ta iso, a kwakwalwan shi. Then sai a ganni, yana jira ya ga AIG, sai a ce in shigo. Alabashi ga orderly na bayan nan na shigowa. In ya kalle ni haka, ba ina mufti kenan, for instance, wani occasion wanda ba na sa uniform ba, ina kayan gida, sai a ce ya ɗauki microphone, sai ce yana so ya gaya jama'a matan AIG ta shigo. Bayan an gaya mishi AIG, so a brain shine mace ba za ta kai AIG ba. Na sha ganin wannan a lokuta da yawa. Za a gaya mishi AIG na police ta zo, za a yi announcing, kamar announcing, recognizing, ko ma na riga na zan na yi recognize, a ce AIG za a faɗa fa. In ya kalla, ya kalla, ya gani ce mace ce, sai ya canza, sai ce matar AIG ta shigo. A sai ce ba matar AIG ba ne, AIG ce.
Ya kike ji a lokacin da aka
To, wannan ne yanayi ne na namu na ko wani concept ne namiji ba ana ganin kawai mace ba ita ce AIG ba, mace ba za ta zama AIG ba, mace ba za ta zama commissioner of police ba. So it's high time matan mu za su iya kaiwa kowane position, kowane. Yanzu a America ba muna da vice president na America mace ba ce? So muna looking forward to ranar da za mu ga mata suna occupying very very abin sensitive positions, insha
Ta wace hanya kike gani za a gyara matsalolin da kike tunanin mata 'yan sanda suna fuskanta a aikin 'yan sanda?
Kaga yanzu kaman yanzu, apart from position na AIG vet, ina also ina ni ce force gender advisor, kaman advisor na Inspector General of Police akan sha'anin da ya shafi mata, duk na matan Nigerian Police gaba ɗaya. So a kowane lokaci kuma IG da muke da shi IG ne wanda yana mai da hankali da sha'anin duk abin da ya shafi mata na welfare ɗinsu da sauransu. Kuma za ka iya ji ko president ɗinmu da ya zo, wannan sabon president da muke da shi, President Tinubu, ya yi maganan gender, ya ce zai kare mata along. So muna kyautata zaton cewa za a kawo mana tsare-tsare wanda zai ba mata dama da za su yi occupying offices, wanda mata za su samu equal opportunity, ya ne ake cewa, daidaitawa, yawwa, tsakanin maza da mata.
A ke ɗaya ce daga cikin maduban Arewa, kuma kina daga cikin wanda daga cikin tarihinki akwai darussa da dama wanda masu kallon mu za su ɗauka a ciki. Wani irin kira zaki ga matan da suke so su zama ke a aikin ɗan sanda?
La, ina kira ga matanmu kamar yadda na fara gaya maka a da muka fara wannan magana, matanmu su fito su yi occupy. Ba za mu zanna a waje mu ce ba za mu shiga aikin ɗan sanda ba. Ba zai shiga hakkin aurenki ba aikin ɗan sanda. Ni ka ga da ka ganin nan, ina da miji, in fa miji na ma sarki ne, ni matan sarki ne. So idan sarki ko zai iya bari, sarki mai daraja ta ɗaya zai iya barin matarsa ta yi aikin ɗan sanda, to kowa ma zai iya bari ai ko? So ba zai shiga hakkinki na aurenki ba aikin ɗan sanda. Muna da mata da yanda suke da aurensu kuma suna kare darajar aurensu. Ba zai hana ki ki zama uwa ba. Ina da 'ya'yana uku, da jika guda ɗaya. Ba zai hana ki ki yi aikin ba. Kamar yadda na ce, yadda kika tsara kanki, ki ba kowane Tsari na rayuwanki da dama da lokacinsa. In kina aiki na uwa, ki san kina da ke uwa ce, za ki kula da 'ya'yanki. Idan kina na mata, ki san responsibility ɗinki na matar aure. In kina aiki, kika zo aiki kuma ki fuskanci aikinki daidai gwargwadon abin da aka baki ki. So kowace mace tana iya zama ko menene a Najeriya. Kada mu zauna mu fake, a ni mace ce, ba zan yi kaza ba. Zamani ya wuce wanda za a ce mace tana zanne a gida. Kuma mace dole ki ƙara ilimi, dole ki san abubuwa da yawa suna iya faruwa. Shi yasa in ka samu kanki a wani yanayi, in ki karatu isasshe, ba za ki ji abin ya girgiza ki sosai ba. Kina iya yi wa kanki abubuwa da yawa. Za ki ce lalle lalle ko ɗan kunne za ki siya, ke sai kin jira kin roƙa ba, sai ki ƙaramin murya da sauransu ba. Kuma za ki iya tallafawa mai gidanki ma da 'ya'yanki da abin da za a yi a cikin gidanki. Kamar yadda na ce ne, in kika ilimantar da namiji ɗaya ɗaya ne, in ka ilimantar da mace, ka ilimantar da al'umma. Kuma mata, ba za ku zanna a gida ku ce ba za ku yi aiki ba. Mu fito mu nemi haƙƙinmu, mu kare mutuncinmu, mu yi aikinmu a cikin mutunci.
Masha Allah. A daidai wannan gaba, wani irin shawara zaki ba wa shugabannin al'umma, kama ga gwamnoni, sarakuna da sauransu, game da abin da ya shafi harkokin mata?
To, abubuwa da yawa, kamar yadda na ce, akwai kalubale da yawa da mata suke facing a yanayin aiki da sauransu. Ni ina gaya maka, na yi going, akwai experiences da yawa wanda ina iya sharing. Dole ne mu tashi mu kare mutuncin matanmu, mu ba su abin da ya cancanci a ba su. Kada ka ce wai dan mace ce ba za ka bata. Mace nan tana da iliminta. Yanda Allah ya halicci mace, haka ya halicci namiji. Yes, of course, akwai an ce namiji shine shugaba a gida da sauransu. Amma yanzu na je graduation da yawa na gama makaranta. Wallahi za ka ga cewa ko most of the time in ka je, mata su suke cin duk yawancin best in this, best in positions. Mata suna so, me yasa ba za a ba su? Yanzu in ka dubi population din Nigeria, for instance, in ka ce 200 million, in ma ka ce 45% maza, mata ne. In ka hana mata 45, it means ka hana half of the population of Nigeria su participating in the development din Nigeria. So dole ne ka duba from the perspective, kowa yana da nashi karfin, yana da nashi strength din. Idan muka kawo karfin maza, mata, ka look at it, point din mace da namiji. A zamanin da za a ce aikin ɗan sanda aiki ne na ƙarfi, za a fita da ƙarfin tsiya a kama mutum. Aikin ɗan sanda yanzu brain ne, ƙwaƙwalwa ne. Ana zama a yi kwamfuta, muna kallo, zaka tura bom ma da kwamfuta kawai je ya yi strike. So maganan ba maganan ƙarfi ba ne, maganan ilimi ne kawai.
Masha Allah. Ma'ana iyaye, shugabanni su tsaya.
A sa mata, yawwa, daina maganan mace ba ta zuwa makaranta, ba za ta je ta wuce secondary school ba da sauransu. Mace can be anything. Mun gani a duniya ya faru, kuma muna kyautata zaton cewa insha Allah zai faru a Najeriya.
A ƙarshe, menene shawararki ga matasa masu tasowa a matsayinki na uwa, musamman da aka tsinci kai a wani yanayin da ake ta ƙara samun aikata laifuffuka da mu'amala ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi?
To, ka san dai position ɗina kan maganan ƙwayo. Ba za mu taɓa samun ci gaba a ƙasa ba idan yara matasa sun shiga shan ƙwayoyi. Idan da na sha ƙwaya, zan zanna nan ne? Idan da ka sha ƙwaya, za ka zanna nan ne? Yawwa. So abu ne wannan masifa ce ta zo mana, kuma dole ne dukkan mu sa hannu sai da su. Iyayenmu, gwamnoni, sarakuna, duk manya da mu duka mu dole ne mu zanna on the table, a zanna a faɗakatar da yara, a making sure cewa ba su samu waɗannan ƙwayoyi ba, su a samu su abun yi wanda suka gama makaranta, yara su je makaranta, yara su koyi. Kuma idan ka bar addini ma yana da problem da tarbiyya. Dole ne mu tarbiyyatar da yaranmu mu su san illan waɗannan abubuwa, cewa ba zai taimake mu ba. Yawwa, to shine babban abu. Kuma sensitization in ji bature, a dinga musu magana. Kuma yara matasa su san cewa kullum in aka ba ni samu opportunity in magana da matasa, ina gaya musu babu shortcut a rayuwa.
Babu shortcut.
Babu takaita tafiya.
Babu takaita tafiya. Kamar kai ne zaka je ina ne zan ce, ko zaka je Wuse Market. Dole sai ka akwai hanyuka, dole sai ka ba za ka kama hanya ka tafi ta Karu ba. Yanda ko kuma ka ce ba Karu ba dai, a ce za ka tsallake hanya ko ka naɗe hanya. Domin idan ka takaita hanyoyin ka yanke, to wallahi in ka ga wani position za a gani, because kowane step na rayuwa yana shirya ka ne for the next step. Idan ka tsallake kuwa, kamar yaro ne, dole sai ka koyi zama. Yaro jinjiri bai taɓa tashi kawai tashi ya kama gudu ba. So shi haka Allah ya tsara rayuwa, dole ne daga rarrafe a hankali ka koyi rayuwa. Amma yaran yanzu, matasan yanzu, so they are too much on the fast lane. Suna da sauri, komai suna so su yi da sauri sauri, a shi yake kawo wannan. Baka kai inda zaka hau zaka yi kaza ba, sai ka ce sai ka yi. Dan kaga Usman ya hau mota na, baka kai inda zaka samu ba kana so kai, shi yasa sai kaga sun sa fada cikin crime, aikata laifuffuka. Domin in baka kai matsayin ka samu wani abu baka ce zaka samu, to lalle kuwa zaka bi wani hanyar da ba daidai ba, ko kuma ka sa kanka a wahala. To yara su zanna su koya kafin ka zama ɗan sanda. Kamar kai ne yanzu ba ina AIG ba, a ce mutum daga ASP ya isa ya zama CP ne? Ai akwai tsari. ASP za ka zama DSP. To a tsakanin ASP nan da DSP akwai wasu abubuwan da ya kamata ka koya, wanda in ka shiga office ɗin DSP ka zama ready, ka shirya. Kafin DSP to SP akwai shekarun da aka ce ai akwai wisdom, me yake ce?
Kamar akwai damammaki.
Yawwa, akwai wisdom akan abin da aka ce aka yi prepare ɗinka daga nan zuwa nan, za ka ɗan tsaya kaɗan ka gane me ya kamata, so da in ka je wannan rank ɗin ka zama prepared, ka shirya na wannan abin nan. So haka ne rayuwa take. Ni abin da zan ce matasa shine babu shortcut a rayuwa.
Masha Allah. To kasantuwar wannan shirin yana da lokacin da aka ware masa, kuma gashi lokacin yana nuna cewa kamar ya harare mu, za mu naɗe tabarman shirin, amma akwai wasu abubuwa da za mu yi wa masu kallon mu alkawarin cewa wataran za mu dawo, domin duk wanda ya kalle mu a cikin wannan shiri ya ga yadda award award, wato kambun girmamawa, suka cika wannan ofis ɗin. Za mu so a ce kin ba masu kallon mu haske, wannan ga matakin da nake na same shi, wannan ga matakin, matakai daban-daban. Sannan kuma mun san AIG ta shiga ƙasashe da yawa. Za mu zo a kan wannan ɓangaren ma wanda aikin ɗan sanda ne ya kai ki ƙasashen da kika je wasu daga ciki. Za ki ba wa masu kallon mu haske da irin dalili da kuma yadda aka yi kika je, da yadda kika ga rayuwar 'yan sanda na can, da kuma yadda aka samu bambanci da nan ƙasar mu Najeriya, da kuma hanyoyin da za a bi a samu gyara da tsari a cikin al'amuran gaba ɗaya. Muna godiya. To, masu kallon mu, kada ku shagala, muna cikin shirin Tafiya Mai Nisa ne, shirin da yake zuwa muku daga Fact Hausa TV, Gaskiya Plus, Wonderland TV, Express Media Ad da kuma kafafenmu na sada zumunta na Facebook, Twitter da kuma Instagram. Sannan za ku iya bibiyan mu akan wato pejin mu na Instagram, wato Tafiya Mai Nisa. Sannan kuma wannan shiri na Tafiya Mai Nisa shiri ne da Energy Image Makers da kuma Express Media Ad Investment suke jigilar kawo muku shi a daidai wannan lokaci. Daga nan za mu naɗe tabarmar shirin, alabashi wani lokaci za mu ƙara dawowa domin ƙara gayyato muku AIG Dr. Aisha Abubakar ta ci gaba da ba mu haske da kuma ilimi da kuma darasin da muke ɗauka daga cikin rayuwarta. Sunana Usman Mu'azu, nake cewa ku kasance tare da ni a wani sabon shirin a kuma wani lokacin. Ma'assalam.